Akalla kamfanoni sama da 150 ne ƙasar American ta sawa takunkumi wanda suke aiki a ƙasar China. Inda aka a fakaice ƙasar China ta gano cewa ihun da Trump yake yi na cewa zai sawa Iran takunkumi, ashe ba Iran zai sawa takunkumi ba, China zai sawa takunkumi. Inda China ta ce ta karɓi faɗan, kuma sannan ta ce idan ƙasar America bata janye wannan takunkumin da ta sawa kamfanoninta sama da 150 ba wanda suke alaka da Iran, wanda suke da alaka da Iran, wanda duk wasu abin da wannan kamfanonin suke sarrafawa ana kawo kayayyakin aikinsu ne daga ƙasa, daga ina? Daga ƙasar Iran. Kana kuma kamfanoni ne daban-daban, akwai na makamai, akwai na abubuwa dai kala daban-daban, wanda dukkan abubuwan da ake samowa na kamfanin nan ana samo su ne daga ƙasar Iran, wanda a taƙaice za a iya cewa na ƙasar Iran ne, amma kuma aka je aka kera su, wato aka aje su a ƙasar China. Inda ƙasar China ta fito tabbatar da cewa to ai ba Iran kuka sawa takunkumi ba, ni kuka sawa takunkumi, sannan kuma ni na fi ƙarfin ƙasar America ta sa min takunkumi. Sannan muna mai ja mata kunne kuma muna mai gargaɗinta ta yi sauri ta janye wannan takunkumin. Idan bata janye wannan takunkumin ba, inda ƙasar China ta ce to ni ma fa zan sa miki takunkumi. Inda za a iya cewa akwai kamfanoni na American sun fi ƙarfin 1,000 a cikin China, wanda a yau idan ƙasar China ta ce ta sa wannan kamfanonin takunkumi, to ba ƙasar American albashi ma ba za ta iya biya wa ƙasar ta ba, saboda duk wani abin kere-kere wanda ake mu'amala da shi a ƙasar America, to majorityn su a ƙasar China ake kera su, sai a zo a yaudari 'yan ƙasar America da cewa na ƙasar America ne aka gina shi, saboda sauƙin da ake samu wajen gina kamfani da kuma kera kayayyaki wanda ake samun shi a ƙasar China. To yanzu dai ƙasar China ta fito ta tabbatar da cewa wannan takunkumin da kuka saba wannan kamfanin wanda suke da alaka da ƙasar China amma kuma masu aiki da ƙasar Iran, to ku tabbatar da cewa ba ƙasar Iran kuka sawa ba, ni kuka sawa, kuma ni ban karɓi wannan takunkumin ba, kuma babu wani kamfani na guda ɗaya wanda zai daina alaka ko kuma ya daina fitar da kayayyaki ko kuma ya daina alaka da Iran. Kuma muna kira ga ƙasar America ta yi sauri ta janye wannan takunkumin. Idan bata janye ba fa, to mu ma za mu sa mata takunkumi. To dai a yanzu za mu iya cewa cece ku ce yanzu ya bar ƙasar Iran ya koma ƙasar China, inda Iran kuma ta fito tabbatar da cewa duk takunkumin da ƙasar Iran a ƙasar America za ta sa mata, to tana gargadan da ƙasashen da tana gargadan ƙasashe da cewa duk wanda ya karɓi tayin takunkumin da aka sa mata, to ita ma fa za ta sa mata takunkumi, saboda babu wata ƙasa wadda ba ta da alaƙa da bakin ruwan Hormuz, babu wata ƙasa a duniyan nan wanda jirginta baya zuwa ya wuce ta bakin ruwan Hormuz. To za ta ƙara sawa jiragen wannan ƙasar ko kuma wannan kamfanin wanda ya karɓi tayin American na wajen takunkumi. To mu dai a yanzu mun rasa wace ce za ta sa wani takunkumi. Ƙasar American ce za ta sa wa Iran takunkumi ko kuma ƙasar Iran ce za ta sa wa American takunkumi? Saboda haka ku sa mana a ƙasan comment mu gane wai wa yake da ƙarfi a duniya.
To fa, albishirin ku 'yan Najeriya, Baba Tinubu ne zai da tallafin man fetur ko me ke faruwa ne? Ku biyo ni ku ji da zafi zafin ta. Kamar gani fa, cheaper fuel must mean cheaper transport fares in Nigeria. President Tinubu, governors move to cut transport fares nationwide. Mana Baba Tinubu da shi da gwamnoni fa suna so su yanke tsadar kuɗin sufuri a Najeriya baki ɗaya. Da zafi zafin ta me ke faruwa? Ku biyo ni ku ji abin da ke faruwa. Wannan post ɗin fa ya zo kai tsaye daga shafin Baba Tinubu ne na Twitter, kamar yadda kuke gani da idanuwanku. Ba na fito mu baje muku abin da ya kusa cikin mintuna kaɗan. Abin da kamar kusa shine fa wannan sakamakon meeting ne da Baba Tinubu ya na gaggawa da gwamnonin APC ɗazu-ɗazun nan. Na farko ce fa ina babban muna murna sanar da ku cewa fa yau na yi zama da gwamnoni da yammacin nan fa, a inda muke so mu yanke tsadar kuɗin sufuri a Najeriya baki ɗaya. Ai da yake cewa fa a halin yanzu an kawo motoci kimanin 120,000 Najeriya wanda suna amfani da CNG, kuma ana so a daina amfani da fetur fa, ko in ce a rage amfani da fetur fa, a koma amfani da CNG biyo bayan da fetur ya tsada. Ba ya kawo motocin aka yi Najeriya ba, motocin Najeriya fa aka yi converting din su daina amfani da fetur su koma amfani da CNG biyo bayan da fetur ya tsada. Kuma yanzu ana so a ƙara converting din kimanin 100,000 a nan gaba. Kuma suka ce fa wannan CNG din kai tsaye yana a taƙaice yana nufin gas kenan fa. Suka ce fa suna gina 100 gas project a Najeriya baki ɗaya. Akwai 86 Delta, sannan kuma akwai 15 CNG model. Suka ce akwai gidan man da ake refilling din wannan gas din guda 15 da ake gina ake suke a Lagos, sannan kuma akwai a Abuja, sannan kuma wanda za su iya ɗauka, za su iya cika motoci guda 1,000 da fetur. Sorry, ba fetur ba, gas, wato CNG. Na ce fa hada-hadar sufuri tsakanin jiha zuwa jiha fa zai sauƙi ga wannan abun, kuma yana ƙarfafa gwamnonin su giwa da su kawo wannan garaɓasa zuwa mutanen da suke shugabanta. Motocin da suke amfani da gas, ko in ce CNG fa, suna da 60% zuwa 80% less, ko.
Kuɗin tsadar shi. Mana idan kana biyan ₦100 fa a kai ka unguwa ko gari fa, idan akan motar da ake tuka da fetur fa, idan ka biya ₦20 ko kuma ₦40 fa, za a kai ka wajen nan. Shi abin da suke nufi da 60 to 80% less. Dai zuwa ƙarshen bayanan nasu da suke bayani yadda aka signing contract din tsakanin federal government zuwa state. To ba abin tambaya a nan shine, kuna ganin da cewa wannan abu ne za ku yi maraba da shi ko kuwa? Ku gaya mun ra'ayin ku comment section. Alhaji Abis kuna gargajiya a samu dace.
Gwamnati ce Boko Haram, gwamnati ce bandits, gwamnati ce kidnappers. Ku faɗi wannan a masallatai da wuraren zama, ko ina ku gaya ma mutane.